A title ɗin namu, bidiyon mu na yau zai yi bayani akan yadda za ka rinƙa ɓoye chatting ɗinka, kamar yadda kuka gani mun sa "Ƙarshen munafukai ya zo a WhatsApp". So wannan bidiyon zai koya mana yadda za ka rinƙa ɓoye chatting ɗinka. Za ka ga akwai waɗanda kana chatting da wani ko wata, za ga wani burin shi ya karanta me ake ce ma ko kai me kake cewa. To sabuwar hanya ta zo, duk da wannan ba baƙon abu ba ne, za ta iya yiwuwa wasu sun san ta, wasu kuma ba su san ta ba. Sabuwar hanya ta zo wanda za ka rinƙa rufe chatting ɗinka ya zama kai kaɗai kake ganin me ake turowa kuma kai me kake turawa, ba tare da wani ya bibiye ka ba. Shi sa ma muka sa sunan title ɗin "Ƙarshen munafukai ya zo a WhatsApp". To kar in cika ku da surutu, ku biyo mu cikin bidiyon daki da daki domin ku ga yadda ake. Ku biyo mu daga farko har ƙarshe. Sannan muna roƙonka, idan wannan ne farkon ziyartar ka na wannan channel namu, ka danna mana alamar liking domin ita take ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku shirye-shirye. Sannan ka danna mana alamar subscribing domin samun shirye-shiryenmu na koda yaushe da zarar mun ɗora. Mu je mu fara darasin namu. So da farko za ka shiga Google Play Store ka ɗauko wani application kamar yadda kuke gani, wannan application ɗin mai suna Max Chat. Za ka shiga ka ɗauko shi domin da shi za mu yi amfani na yadda za ka rinƙa kare chatting ɗinka ba tare da kowa ya gani ba. So bayan ka ɗauko application ɗin Max Chat, za ku gan shi kamar yadda na faɗa muku da hoto icon kamar haka, sai ka taɓa shi ka shiga. Kana shiga, da ke farkon shiga ne, sai ka ɗan jira shi ya ɗan ɗauki 'yan sakanni kaɗan. So gashi nan ma ya shigo. So ya kawo mu waje kamar haka, kamar yadda nan kuke gani. So za ka yi nan yana rufe, sai ka yi turn on ɗin shi. Kana turn on ɗin shi, za ku ga wata alama tashi nan ta fito a nan wajen. So bayan alamar ta fito, kawai abin da zai faru yanzu sai kai apply theme. Apply theme, in kana danna apply theme, wannan shi kenan. So amma saboda idan kana so ka canza hoto, wannan shine background ɗin da zai rinka fitowa akan WhatsApp naka. Amma idan kana so ka canza background, za ka danna custom theme ɗin nan, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, misali ni ga wanda na ɗora nan, "Ƙarshen munafukai a WhatsApp ya zo". Wannan shine na yi na ɗora. So kawai abin da za ka yi, idan za ka je ka canza ne, sai ka danna wajen wannan alamar hotuna ɗin, wajen gallery ko kuma wajen kamara, duk yadda ka so. Kana taɓawa, kana zuwa ka ɗauko, zai kawo ka haka. Kawai sai ka danna apply. Kamar yadda kuke gani, ni na riga na yi apply ɗin shi. To kana yi, shikenan, application ɗinka ya fara aiki. Abin da zai faru yanzu, sai ka fito. Idan ka fito, za ka je ka nemi WhatsApp ɗinka, ko kuma ma ba ma WhatsApp ba, kowanne irin chat kake yi, in dai wani yana so ya gani, za ka iya ɓoyewa. Ba ma chat ba, ko me kake, ko kana amfani da wayanka ne wajen ko ma dai me, za ka iya amfani da shi wajen rufewa. So tunda mu darasinmu shine akan WhatsApp, abin da zai faru, sai ka danna WhatsApp ɗin naka. Bayan ka danna, kamar da kuke gani, ga WhatsApp ɗina nan. So yanzu sai in zaɓi wanda nake so in kare chatting ɗin shi yadda ba za a gani ba. Misali, in ɗauki wani, duk wanda ka ga damar ɗauka kawai shine za ka rinƙa kare chatting. Mu ɗauka, bara in ɗauki wannan. Ina so in rinƙa kare duk waɗannan chatting ɗin da muka yi da shi, domin akwai wani kusa da ni, duk abin da na rubuta ko an aka rubuto min, yana zuba ido ya ga me aka ce. So sai ka taɓa wannan alamar ta wannan da ta fito ma nan gefe kenan. Tana fito ma, kun gani, gashi nan hotona da na sa ya riga ya fito. So sai ka jawo shi duk yadda kake so za ka rufe rubutunka. Misali, gashi nan, sai ka jawo shi haka, kai sama da shi, iya dai iya inda kake so ka rufe, sai ka saita. Bari in ce "Assalam, ya kake?" Gashi nan na ce "Assalam, ya kake?" Na tura. So kun gani, ba yadda za a yi na kusa da ni ya ga me na ce ko me aka ce min. Ya ibada, misali. Gashi nan na kuma tura, kun gani ba ku ga komai ba. Amma da zarar ka ɗage labulen haka, ka gani "Salam, ya ibada", gashi nan ya fito. Kamar labule ne, kamar yadda ake cewa labule sirrin ɗaki, to shi ma wannan kamar labule ne na WhatsApp. Za ka rinƙa kare duk abin da aka ce ma ko ka ce. Yanzu misali, ba gashi ya yi mun magana ba. So idan ya yi mun ka, zan iya rufewa haka don kar in bari wani ya ga me aka ce ko ni ma me na ce. Da haka za ka bi wajen kare chatting ɗinka ko kuma wani abu da kake yi a wayanka baka so na kusa da kai ya gani. Wannan kuma ga wata alama nan, shi kuma ya danganta, za ka iya ƙara haske na shi hoton naka ko kuma ka rage. Gashi Nan gashi na ɗan rage haske, ana ɗan gani disi-disi kamar yadda kuke gani. Nan kuma gashi na ma kware gaba ɗaya, duk rubutun ya fito amma hoton yana kai. Nan gashi duk yadda ka so za ka ƙara shi ko kuma ka rage. Haka za ka yi amfani da shi kana chatting ɗinka hankalinka kwance, ka daina fargaba na wani abokinka ko wani yana ganin me kake cewa. Wannan shi ne ƙarshen bidiyon namu kamar yadda kuke gani, wanda idan ka bibiye shi za ka rinƙa gani yadda za ka rinƙa rufe chatting ɗinka ba tare da na kusa da kai ya rinƙa ganin me ake turo ma ba ko kai me kake turowa. Sai dai kamar yadda muka faɗa a baya, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel namu, kuma in ka ji daɗin bidiyon mu, ka danna mana alamar like, sannan ka taɓa mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.